Ana ci gaba da samun ƙorafi a jam'iyyar APC mai mulki yayin da aka kammala sayar da fom ana tantance masu neman takara a zaɓen 2027 da ke tafe. Kwamitin tantance masu sha'awar takara a matakai daban-daban ya zubar da mutane aƙalla 150 da suka riga suka fanshi fom a jihohi. Wasu 'yan jam'iyyar APC sun sauya sheƙa, yayin da wasu daga cikinsu suka ƙalubalanci matakan da gwamnonin jihohi suka ɗauka kan takara. Ƙorafe-ƙorafe, zanga-zanga, barazanar shari'a da zargin ƙaƙaba 'yan takara sun biyo bayan aikin tantance masu neman takara da jam'iyya mai mulki ta APC ke gudanarwa a jihohi. Lamarin dai ya bayyana ƙarin rarrabuwar kai a cikin jam'iyyar kan amfani da tsarin cimma matsaya da kuma cire masu neman takarar zaɓen 2027. Rahotanni sun nuna cewa wasu masu neman takara da suka fusata a jihohin Taraba, Kano, Jigawa, Anambra, Benue, Kogi, Kaduna, Ebonyi, Rivers da kuma Filato na shirin kai ƙara kotu. Rikicin tantance masu neman tikitin APC. Aikin tantancewar wani ɓangare ne na tsarin APC na ƙasa baki ɗaya domin rage yawan masu neman takara kafin zaɓen fidda gwani. Sai dai aikin ya riga ya haddasa cece-kuce a jihohi da dama, inda ake sa ran waɗanda aka cire za su nemi adalci ta hannun kwamitocin ɗaukaka ƙara. A wasu jihohin an riga an fara zanga-zanga, yayin da wasu kuma masu ruwa da tsaki a jam'iyyar suka yi gargaɗin cewa yunƙurin ƙaƙaba 'yan takara na iya haddasa ficewa daga jam'iyyar. Rigimar cikin gidan APC a jihar Taraba. A jihar Taraba, amincewa da 'yan majalisa masu ci wanda aka ce masu ruwa da tsaki a jam'iyyar suka marawa baya bayan aikin tantancewar ya jawo saɓani. Wani jigo daga ƙaramar hukumar Karim Lamido, Paul Penuel, ya bayyana ba za su goyi bayan sanatan da aka tsayar musu domin ya yi tazarce ba. Rikicin 'yan takarar APC a Kano. A jihar Kano, an cire aƙalla masu neman takara 20 da ke neman tikitin sanata da majalisar wakilai da majalisar dokokin jiha, duk da yarjejeniyar cimma matsaya da aka yi tun farko. Daga cikin waɗanda lamarin ya shafa akwai tsohon shugaban ma'aikata Usman Bala, tsohon ɗan majalisa Sha'aban Sharaɗa, Muhammad Zango, Ɗan Yaro Yakasai, Abbas Abbas, Shehu Direba da AA Zaura. Sai dai sakataren yaɗa labarai na APC a Kano, Auwal Soja, ya tabbatar da cewa masu neman takara shida a Kano ta Tsakiya sun janye wa tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau bayan wani babban taron sulhu. Mai magana da yawun gwamnan Kano, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya wallafa a shafin Facebook cewa an yi sulhu tsakanin Sanata Barau Jibrin da Abdullahi Tijjani Gwarzo. Rikicin APC a jihohin Jigawa da Benue. Rikicin jam'iyyar APC da ya biyo bayan aikin tantancewar ya kai ga murabus da sauya sheƙa zuwa jam'iyyun adawa. Tsohon shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa, Isa Idris, ya fice daga APC bayan an cire shi daga ɗan takara, aka maye gurbinsa da wani. A cikin wasiƙar murabus ɗinsa, Idris ya nuna takaicinsa kan abin da ya bayyana a matsayin barin jam'iyyar daga manufofin da aka kafa ta a kai. A jihar Benue, an rawaito cewa an cire kusan masu neman takara 40 yayin tantance masu neman shiga majalisar dokokin jiha da aka gudanar a Makurdi. An riga dai an samu rashin jin daɗi tsakanin magoya bayan waɗanda aka cire, inda suka zargi jam'iyyar da karya tsarin rabon muƙamai da kuma ware wasu ɓangarori daga wakilci. A jihar Kogi, zanga-zanga da zargin mulkin kama-karya sun biyo bayan zargin cewa an raba fam ɗin takara ga waɗanda aka fi so kawai. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.